Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 36. Looking handsome, charming and damn charismatic. Gashinsa da curls nasa na ƙyalli, ya tsaya elegantly ya kallo hall ɗin. Ta miƙa mai hannu, karɓa yayi suka gaisa ta matsa mai gefe. Ana tafi ba ƙaƙƙautawa sai da tafin ya tsagaita ya ce, "Good day, ladies and gentlemen." Zo ka ji tafi saboda yanda voice ɗinsa ya yi a mic ɗin. Turancinsa is very sweet, rich and simple. Ba wani ƙaƙalan banza da wofi. Speech zai fara badawa dangane da winning da ya yi da dedication, sai presentation na software. A natse ya ce, "I want to thank God Almighty for making my dreams come true. I want to thank Microsoft team for looking beyond where I came from. Rather they look at my potentials, my skills, my dedication and hard work. I want to dedicate this win to my family." Ya ɗan yi shiru ana tafi ya ce, "My dad Abba did everything for me. If you are watching this, thank you, Abba." Aka hau tafi sai da aka tsagaita Ahmad ya ce, "Do you know I have a second dad?" Ya ɗan yi shiru kaɗan yana kallon audience ɗin ya ce, "He happens to be my brother, Ya Mustapha. He's my everything." Ya faɗi a sanye kafin ya ɗan furzar da iska ya ce, "Without his support, I wouldn't have been here today." Ya yi shiru 'cause bai so ya yi kuka. Aka hau tafi ba na wasa ba to lift his spirit. Ya Mustapha ya shiru yana kallon Hamadi daga TV, idanunsa na ɗan ciko da ƙwalla kaɗan. Haka kowa ma na ɗakin. A hankali ya ce, "My mom, Mommy is my comfort zone, my peace, my encouragement and my strength. I have the world's best mother." Ya faɗi a hankali da ya sa Mami ta share hawaye. A natse ya ce, "To the rest of my family, my nosy brothers, my twin, they all contributed and made me who I am today. I wish everyone have brothers like mine." Ya ɗan yi murmushi kaɗan sai kuma a hankali cike da wani irin natsuwa ta daban yana kallon mic da ke gabansa daban-daban ya ce, "And my wife." Ya yi shiru, hall aka yi tsit jin ya ambato mata ya ce, "She is my sunshine that made my life brighter and colorful, and she's my lucky charm, my better half." Su Hamid suka kalli Asmi suka ce, "Aww." Ɓoye fuska Asmi ta yi a kunyace, zuciyarta na mata kamar an watsa wani shuga mai sanyi, tana wani ƙara crushing na Hamad, tana jin mahaukacin sonsa a ranta, hawaye na fito mata daga idanu. A nutse Hamad ya ce, "This win is not for me alone, it's for my family, for my state, for my country Nigeria and for Africa in world." Aka fara tafi sannan sai a iya shiga bayanin soft AI yana nuna musu a screen da yadda ake aiki. Ba 'yan hall ɗin kaɗai ba, har su da suke kallo daga TV knows Hamad was made for this. He's the definition of a talented genius. This is his thing, he killed it. He ate and left no crumble. Gaban Asmi sai buga yake yadda ake nuno 'yan hall ɗin na kallon sa. Abubuwa na mata yawo a zuciya. Ya Hamadi zai so ta kuwa? Idan wata ta ƙwace safa, look at yadda maza ke son sa balle ma mata. Kowa fa ya san mijinta kenan ko? Ta shiru tana tunani daban-daban, gabanta na faɗuwa, tsoro na shiganta. Deep down she prefers Hamad ɗinta da suke tare ko da yaushe a ɗaki daga ita sai shi. Kar ya shagala ya ga matan da suka fita komi ya manta da ita. Haka gama ta tashi ta sulale sama, ganin su ya Hamid na tsokananta ya ce, "Gobe ya ce na kai ki salon, daga nan za mu je gidan su Zee." Munir ya ce, "Yaya, ni ma za ni sai na dawo da kai." Hamid ya ce, "Okay Tom." Sai da aka gama program ɗin tsaf a falo Baba da ke kallo da Ami da Ramla. Dan sauran yaran na school yayi murmushi ya taso don ya zo ya ga fuskan mom. Buɗe ƙofar yayi da sallama, ganin mom sandare kan kujera ta riƙe ƙirjinta ba ta numfashi yasa yayi wajenta da gudu ya ce, "Salima ina mom?" Ba ta motsi. Ƙoƙarin ɗaga ta yayi ya kasa, ya ƙwala ma Ammi kira sai ga ta ya ce, "Taya ni mu kai ta mota." Zuwa ta yi ta ce, "Subhanallahi, me ya same ta?" Baba ya ce, "I don't know." Kai ta mota suka yi, Ramla ta kawo hijabi da slippers ɗin mom. Baba ya ja motan da kansa, suna kaiwa asibiti aka karɓi mom. Baba ya samu waje ya zauna yana dafa kansa. Sai kuma ya ciro wayan shi ya kira yayanta. Ya sanar da shi, ya katse wayan yayi shiru. Can sai ga doctor ya ce, "Come with me." Binsa Baba yayi, suna shiga doctor ya ce, "Ya aka yi BP madam yayi raising haka? And tana da cardiomegaly which happens due to hypertension." Baba ya ce, "Me kenan likita?" Doctor ya ce, "Zuciyarta ya kumbura saboda hawan jini. Yanzu I will put her on hard drugs da za ta sha for a month da dawo. Duk da haka I will still refer her to see a cardiologist. Please madam, ta avoiding damuwa da wani tashin hankali da sauransu. Zuciya muke magana a nan, is dangerous, it's not something to be taken lightly." Baba ya shiru, yau da ya ganta tabbas ya ga ta rame sosai. "Me Salima ke so ne? Kin tsani yarinyar nan, sannan kuma an aure da ita an cire ta daga gaban ki kin ce a'a baki yarda ba. Wani kalan concoction, kalan damuwa ne wannan da fitina da bala'i da har tana samun kumburin zuciya saboda damuwa? Ya dawo mata da Asmi and watch her kill yarinyar da bata mata komi ba shine abin da zai kori BP da ciwon zuciyan komai. This life is funny ba, like wani kalan irony ne wannan? Baki samu daman cin zali ba, damuwa hakan kuma har ya kai ga saki hawan jini da kumburin zuciya. Ikon Allah." Ya dai lallaɓa ya ce, "To ya take yanzu?" Dakta ya ce, "We have given her all the necessary help, we will wait ta tashi mu gani." Baba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Tam, na gode." Ya tashi ya fito ya zauna a wajen ya yi shiru yana kallon gaban ɗakin da take ciki. Sai ga Alhaji Mahmud yana zuwa suka gaisa da Baba ya ce, "Tana ina?"
Baba ya nuna ɗakin ya ce, "Ba a ce na shigo ba tukunna." Ganin yadda Baba ke magana ba ƙarfi a murya da ya sa ya zauna gefensa ya ce, "Me ke faruwa?" Shiru Baba ya yi, sai can ya ce, "Enlargement of the heart saboda hawan jini. Damuwa ya mata yawa." Baba ya ɗan yi shiru don son Mom Allah ya sani yana yi. A hankali ya ce, "Alhaji, na rasa yadda zan yi da lamarin Salima. Ban taɓa ganin mata mai baƙin naci da ƙwallafa rai akan abu kamar Salima ba. Yarinyar nan ta tsane ta, ba ta ƙaunar ganin Asma'u. Na aurar da ita, na cire ta a gabanta, shi ma ban huta ba. Ta ce ba a kyauta mata ba, ita ba ta yarda ba sai ta ɗauko ɗiyarta." Baba ya ɗan yi shiru ya ce, "Na kira ka ai na sanar da kai abin da ta je ta yi a Kano. Ta kusan kashe ma yaran nan mahaifiyarsu. Asma'u kuma ta barbaɗe ta da barkono. Wani kalan maita ne wannan? Saboda burinki bai cika ba, kashe kanki zaki yi, hawan jini har ya kai ga zuciya na kumbura. Ya zan yi, Alhaji?" Cike da ɓacin rai Alhaji Mahmud ya ce, "Wace kalan tambaya ne wannan, ya za ka yi? Ya ko za ka yi? Idan mutuwa ta zaɓa ai shikenan, Allah ya ji ƙanta. Ko yarinyar za ka ɗauko ka bata ta kashe tunda ita bata da lafiya a kai? Da a ce haka iyayenmu suka mana da na ce okay, gado halin mahaifiyarmu ta yi, amma wallahi mun taso cikin ƙauna, iyayenmu na son mu kafin Allah ya ɗauki ransu. Mahaifiyarmu da mahaifinmu ba su da zafin Salima, ban san a ina ta ɗauko nata ba, ban sani ba. Tun wuri gwara ta sassauta ma zuciyarta tsana da ƙi da ta saka a ciki, ko ta mutu a banza a wofi." Baba ya yi shiru. Duk suna wajen aka ce za su iya shiga suka shiga. Mom ta farfaɗo, ba ta da ƙarfi, amma tana ganin Baba da yaya ta haɗe fuska ta duk suka kalle ta suna mamakin Salima. Ta kalli Baba ƙur kamar wacce ba yanzu ta farfaɗo ba, zuciyarta na raɗaɗi idan ta tuna kuɗin da Hamad ya yi, ta ce, "Ina wayata?" A nutse Baba ya ce, "Ban sani ba, ke kawai na ɗauko, maybe yana gida. Me ke miki ciwo yanzu?" Dan murmushi ta yi tana cizon yatsa ta kalli Baba, ko gaida wanta bata yi ba, ta ce, "Ina 'yata?" Shi ma yana kallon ta ya ce, "Tana ƙasan waje tare da mijinta da ya ci abin kamfanin nan Microsoft." Alhaji Mahmud ya ce, "Oh right, rashin lafiyar Salima ya sa na ma manta na ce maka Allah ya sanya alkhairi. Na gani a news wallahi, congratulations, ai yaron nan kana ganin sa ka san kwanyen safaya ne. Ƙwaro ne yaron, Allah ya sa albarka." Mom na kallon sa ta ce, "Ya ka gaya wa mutumin nan ina so a yi a gabanka ka shaida, kada ku ga ban da lafiya ku ɗauka ko ƙarshen kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan bai dawo min da ɗiyata ba ko mene nan gaba, kada ya kuskure ya kuka da ni, ya kuka da kansa." Mom ta nuna sa da yatsa ta ce, "Muhammadu Sani, sai na gwada maka cewa ba uba kaɗai ya haifo yarinya ba, na haka kai kaɗai baka da iko da ita. Me and you have equal right akan Asma'u. Baka da wata uwar hujja ko dalili da zai sa ka ɗauki ‘yata ka aurar ba tare da na sani ba. Na haka I won't accept this marriage. Kuma mene ka yi? Ka kuka da kanka. Muhammadu Sani, ka kuka da ka." Ta kasa ƙarasa magana saboda ƙirjinta da ta ji ya riƙe. Alhaji Mahmud ya ce, "Za ki kashe kanki a banza a wofi saboda tsana da baƙar zuciya, sha sha sha, ki mutu a yar abun kunya, ki rasa wacce za ki tsana haka sai yarki. Ko kishiyoyi ba sa ma junansu wannan tsana, balle ke uwa kin ɗaura ma 'yar cikin ki kalansa. Allah ya ƙara sauƙi, ni sai an jima Alhaji." Alhaji Mahmud ya wuce ya fita yana takaicin halin sistansa. Har dare suna asibiti, sai kawai out of good will Baba ya kira Aya ya sanar da ita, but ya ce mata kar ta gaya ma sauran yaran. Aya da mijinta suka zo tsaf, Mom ta yi magana da mijin. Ai dama ita ta haɗa auren, but ta ƙi kula Aya. Sai da ya ba wa Mom haƙuri, Aya sai kallon Mom take. Imagine tana ganin asibiti zuciya na kumbura, but Mom is still holding on to grudges. Baba ma abin da kawai yake kallo kenan, but sirikinsa na wajen bai ce komai ba. Da ƙyar Mom ta haƙura, hakan yasa ya tashi ya fita. Dan Aya ta yi magana da mamanta. Zama Aya ta yi ta kama hannun Mom ta riƙe gam tana kallon ta. Tausayin Mom take, she prays to Allah ya yaye ma Mom koma menene ke damunta. A hankali ta ce, "Mom, I'm sorry, dan girman Allah Mom, kin ji? Wallahi wallahi I will never betray you, Mom. Dan darajar Allah ki yafe min." Shiru ta yi tana kallon ta, sai kawai ta gyaɗa mata kai ta ce, "Na ji, ya wuce." Da sauri Aya ta taso ta ɗan rungume ta. Ture ta Mom ta yi, but still Aya bata damu ba, ta ce, "Mom, I cooked for you. Baba ya ce you refuse to eat." Aya ta fito da warmer ta ɗebo rice ta ɗago gadon Mom ta dawo ta taho ta zauna. Aya ta shiga bata a baki, Baba na kallon su, shi ma tausayin Mom ɗin yake, but ita bata tausayin kanta. Babu komai a kumburarren zuciyar nan nata banda bala'i da fitina da tsanan mutane. Kowa da jarabawansa, she just pray Allah ya ba wa mahaifiyarta ikon ci, cause Mom is lost. Around 8 Asmi ta shirya cikin wani black abaya after dress, ta saka wani black inner ciki, ta saka botura mai kyau da stones, ta yi rolling gyalenta, ta ɗauki handbag ta riƙe. Ya Hamid ya ce da wuri za su shiga saboda a gama ya kai ta gidan su Zee. Bini bini tana kallon wayanta, ya Hamad bai kira ba. Wayan ta saka a jaka ta fito, Mami ta ce, "Ke kaɗai ne baki breakfast ba, zo ki yi sai ku je." Gaida ya Hamid da ke falo ta yi, ya amsa, ta wuce ta ci, sannan ta tashi ta ce, "Na gode, Mami." Ya Hamid ya tashi da Munir suka fito. Mami har mota ta raka su ta ce, "Hamid, ka min gudu da yara a hankali." Dariya Munir yayi ya shiga Gaba, Asmi ta shiga baya. Hamid ya ce, "Ni ba yaron ki ba ne." Mami ta ce, "A ka girma ai, sai kun dawo, Allah ya kiyaye. Ka dawo min da yarinya na gida kafin 6n yamma, na gaya maka." Asmi ta ɗan yi murmushi. Mami ta ce, "Idan kin gaji da gidansu ki kira ni, kin ji?" Kira mami kai tai tana murmushi suka wuce, sai da mami ta ga fiton sannan ta dawo ciki. Salon suka je, wanke kanta aka yi. Aka mata kitso mai kyau marasa yawa. To miji baya nan, ya Hamid ya bi ta ya biya kuɗi suka fito, sai kawai ya kai su shopping ya ce, "Ɗaukan make da sistan ki abu." Munir ya ce, "Ni fa yaya?" Hamid ya ɗan harare sa ya ce, "Idan ka siya abin da ya fi 10,000 da kanka zaka biya." Munir ya yi dariya ya wuce. Yawanci abubuwan ciye-ciye suka saya, ya biya suka dawo mota. Around 11 sai gidan su Zee. Simple gida ne a simple unguwan, ɗan daidai matsakaici. Ga gate ɗin su, parking yayi ya ɗaga waya ya kai kunne ya ce, "Ga mu a waje madam." Juyowa Munir ya kallo Asmi suka kashe ido, ya kalle su ya ce, "Gulma na kuke?" A hankali Asmi ta ce, "A'a yaya." Suna haka sai ga wata 'yar budurwa ta fito daga gidan, tana sanye da hijab. Kana ganin ta kasan za ta ɗan girmi Asmi, she is 23 years. Ta fi Asmi tsayi but tana da kyau, ga ta black beauty. Sai wani kunya take ji, ta ƙi kallon yaya Hamid. Ta zo baya kawai ta buɗe ƙofa ta ce, "Sis Asmi." Ta wani runguma Asmi. A kunyace Asmi ta hugging ɗinta back ta ce, "Ina yini Aunty Zee?" Hoto Hamid ya musu a sace ya tura ma Hamadi, "See my wife hugging your wife." Ta kama hannun Asmi tana karɓan jakanta ta ce, "Mu je kin ji?" Da sauri Munir ya ce, "Ni ba a sona." Tsaya Azi ta yi da sauri ta kalle sa, sai kuma ta kalli ya Hamid a kunyace don bata lura ma da Munir ba. Hamid ya ce, "Ba ruwana, kar ki kalle ni." A kunyace ta ce, "Sorry ya Munir, ai ban san ka zo ba." 'Cause Hamid ya bata Munir sun gaisa a waya. Munir ya ce, "To shikenan, na yarda." Da sauri ta ce, "Dan Allah jira ni ina zuwa." Ta kalli Asmi ta ce, "Mu je." Suka wuce gidan. Suna shiga gidan, tana da ƙanni biyu mata, uku maza. Sai gaida Asmi take suka shiga falo. Umma na falo ta ce, "Yau ga Asmi, ga Asmi." A kunyace Asmi ta duka ta ce, "Ina kwana mama." Zee ta wuce kicin ta haɗo ma Munir everything da ta ma Asmi, dambun nama da cake da shawarma. Sai ta sa ma ya Hamid shawarma kaɗai a leda daban. Ta fito ta ba ma Munir ya karɓa yana godiya. Ta ɗan kalli Hamid a kunyace ta sa hannu ta ajiye mai shawarma kan cinya ta koma gida. Ya yi murmushi kawai ya tada motansa. Tana zuwa falo Umma ta ce, "Ku je ciki abinku, kun gani kallo zan yi. Labari na nake jira." Hannun Asmi ta kama ta ce, "Mu je." Tashi Asmi ta tana bata ledan su sweet da ta kawo. Ni ta karɓa ta ce, "Nagode, Allah ya amfana." Suka tafi ɗakin su. Ɗakin ta very simple, katifa yar daidai a ƙasa but a gyara, ko ina na ƙamshi. Hijabinta ta cire ta ajiye, tana sanye da atamfa mai kyau. Ta wuce kicin ta kawo ma Asmi ruwa da komi da ta yi. Asmi ta zaro idanu ta kasa magana. Zee ta ce, "Sai kin cinye kuma." A kunyace Asmi ta ce, "Nagode." Ta shiru bata san me za ta ce ba. Banda Ramla sistanta bata taɓa rayuwa da wata yarinya a rayuwarta ba. A hankali Zee ta ce, "Congratulations ya Ahmad. Allah ya taimaka, Allah ya bar ku tare." A kunyace ta ce, "Amin." Zee ta ce, "To ci abinci tunda baki iya hira ba." Ɗan murmushi Asmi ta yi ta ɗauki shawarma ta buɗe ta fara ci. Ita ma Zee ta ɗauka ta fara ci. "Baba yau ya kira Abba, wai wata 3 za a sa, January zai kama ku." Murmushi Asmi ta gyaɗa mata kai ta yi. Zee ta ce, "I am very happy, ya Hamid ya ce tare za a haɗa bikin mu ko?" Gyaɗa mata kai ta yi. Zee ta ce, "Asmi kina da kyau. Ke da ya Hamadi yaranku za su yi kama da Larabawa." Murmushi Asmi ta yi ta ce, "Ke ma haka kina da kyau." Zee ta yi murmushi. A hankali Asmi ta ce, "A ina kuka haɗu da ya Hamid?" Zee na murmushi ta ce, "A bank ɗinsu, Access Bank." Ta yi dariya ta ce, "Ana tara kuɗin ankon ƙawata maƙotanmu ne. An jima muka fita zan nuna miki gidansu. Shikenan ban san ya aka yi ba, scammers suka kira ni na ba da BVN, haka aka kwashe kuɗin. Na je bank ɗinsu ina ta kuka. Shi kaɗai ya lallashe ni ya bani haƙuri har da ruwa ya gaya min yadda zan yi. Ya bani numban sa kan na kira sa." Ta yi shiru ta ce, "Na yi duka abubuwan da ya ce na yi na bank da court, but kuɗin bai dawo ba. Na faɗa masa, kin san me yayi? Sai kawai ya bani kuɗin har 60K kyauta fa." Asmi ta ce, "Wow." Murmushi Zee ta yi ta ce, "Haka na kai musu kuɗin na ce na fasa tara kuɗin, gashi gashi. Shi ne daga nan mukan gaisa. Kin san har yau har gobe ya tashi tsokana ta mai anko yake ce min." Dan dariya Asmi ta yi, bata taɓa jin labarin soyayya ba sai yau. Zee ta ce, "Ke fa ina kuka haɗu? Though ku cousins ne, but ya kuka fara soyayya?" Shiru Asmi ta yi ta rasa me za ta ce, sai kuma ta yi wani cute smile ta ce, "Haɗa mu aka yi, ya Hamid bai faɗa miki ba?" Girgiza mata kai Zee ta yi ta ce, "Ya gaya min twin nasa ya yi aure da kuka je hutun sallah, shikenan." Dan shiru Asmi ta yi ta kalli Zee, sai kawai ta ji she likes the girl. A hankali ta ce, "Yanzu ina son ya Hamad." A wani irin hankali kamar munafuka ta ce, "Sosai." Wani irin murmushi Zee ta yi sai ta ji Asmi ta burge ta. Za ta yi magana sai wayan Asmi ya hau ringing, Snapchat video call. 'Cause ko da yaushe datan ta a kunne yake. Faɗuwa gaban ta yayi ganin ya Ahmad ne, sai ta ji tana kunyan ta ɗauki video call ɗin. Har ya katse ta kasa ɗauka. Zee ta ce, "Ki ɗauki wayanki, bari ki ga na ma fita na dubo abin da na saka a wuta." Zee ta tashi ta fita. Daidai ya Ahmad na ƙara kira. Ba ta ganin shi a screen ɗin sai saman ɗakin da POP ke da bala'in kyau.
Gently ta sa hannu ta ɗauka, ta ɗan kara fuskanta kaɗan. Daidai shi ma Hamadi na karo fuskansa kaɗan. From the way yayi position na face ɗinsa, ka san bai taɓa video call a rayuwarsa ba. Wani irin washe baki Asmi ta yi ganin fuskansa. Ta ɗan sauke idanunta ƙasa ganin kallonta yake sosai. Ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "Muga kitson." Gyaɗa mai kai ta yi, ta shiga ƙoƙarin zara ɗan kwalinta. Tana bending yana kallonta. Sauka idanunsa suka yi a ƙirjinta da suka yi flashing. Dan bata daidaita wayan ba. Daidai ta nuna mai kitson. Da ƙyar ya ce, "Yayi kyau, let me switch to normal call." Kawai ta ga ya cire video call ɗin. Wani iri ta ji 'cause she wanted to see him. Sai ta yi shiru, jin shi ma ya yi shiru ya sa a hankali ta ce, "Ina kwana?" Ji ta yi muryarsa ya yi ƙasa sosai ya ce, "How are you? Kun zo gidan su Zee ɗin ne?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Eh." A hankali ya ce, "Is she nice to you?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Yes, I like her." Ɗan shiru ya ce, "Okay, we'll talk idan kin koma gida." A hankali ta ce, "Okay, bye." Shi ma a hankali ya ce, "Bye." Ya katse wayan. Wani kuka ne ya taso ma Asmi, daurewa ta idan tana gidan mutane, ta hana kanta. Zee ta dawo suka ci gaba da hira. Mom kwanan ta 2 a asibiti aka sallame ta. Aya spoke to Baba, ta ba shi haƙuri akan komai, hakan yasa ya ce ma Mom ya dawo da ita. Duk uban taurin kanta sai ta ji a portion from her worries is gone. Let her focus ta samu lafiya and take her drugs and just stay peaceful da Baba. Shi ma Fawaz bari ta daure ta mance da shi zuwa ta ji sauƙi 'cause health is wealth. But what she is cooking in her mind, har title ta ma abin da yaƙin ƙarshe. Bari dai ta ji sauƙi. Har yau kuma ta ƙi tambaya ina Munir, duk da she is missing her son 'cause ta san suna hutu a school, ina ya je. But baƙin hali ya hana ta tambaya, gani take kamar ta ci baya. Five dot ya Hamid ya yi parking a ƙofar gidan tare da Munir suka kira su. Fitowa Zee ta yi tare da Asmi suka yi hugging juna suka yi sallama. Bayan ta bata yaji mai daɗi da ta daka wa Mami, Hamid ya ɗan yi waving nata a gabansu. A kunyace ta koma ciki suka tafi gida. Suna shiga gidansu ta ga wasu jerin sababbin motoci guda huɗu a gidan. Bata san me yasa ba, haka nan mai jan fentin duk sai ya fi mata kyau. Saukowa suka yi tana ta kallon motocin. Daidai Mami na fitowa tana murmushi. Asmi ta wajen Mami da gudu. Mami ta ce, "Baki nan zazzaɓi zai kama ni, banda surutu babu uban abin da Hamid da Munir ke sani. Sun cika min gida da ihu wai ƙwallo suke kallo. Zo ki ga abin da Hamad ya siya mana." Mami ta taɓa ash colour motar wajen ta ce, "Gatawa." Asmi ta zaro idanu cike da murna, kafin ta yi magana Mami ta taɓa baka ta ce, "Ga ta abban ku." Asmi ta buɗe baki, Mami ta taɓa grey ta ce, "Ga ta Hamid." Za ta yi magana Mami ta taɓa jan ta ce, "Ga taki in ji mijinki." Cak Asmi ta tsaya, sai ta ƙara kallon Mami, sai ta kalli Munir, sai kuma ta kalli ya Hamid. Kafin ta ƙara kallon Mami da so much confusion ta ce, "Tawa?" 'Cause kamar bata ji me Mami ta ce ba. Mami ta kalli Hamid da ke murmushi ta ce, "Ba ta makullin motar ta Hamid." Hamid ya ciro haɗaɗɗen key motar ta ya miƙa mata ya ce, "Take your car key from your husband." Cak Asmi ta sankare like ko dai mafarki take. Ita ne mai mota? Karɓan key Munir yayi ya kama hannunta ya ce, "Ga makullin motan ki nan." Kallon makullin ta yi, hawaye ya sauka, sai kawai ta saki jakanta a ƙasa ta yi wajen Mami da gudu ta rungume. Ta fashe da kuka. Ta ce, "Mami, ya siya min mota, ni ne mai motar nan ni Mami." Waya Hamid ya ce yana mata bidiyo, Mami ta ce, "Ke ce Asmi?" Sai kawai Asmi ta hau tsalle tana riƙe da hannun Mami. Ita ne mai mota. Ta ce, "Buɗe motan ki shiga, daina tsalle." Da sauri ta zagaya ta buɗe tana kuka sosai. Ta yi bismillah ta shiga. Munir ya shiga yana nuna mata yadda ake kunna. Ta kunna ta danna uban horn, haba sai dariya. Ta kalli Munir ta ce, "Wai da gaske ni yaya siya mota yar karama da ni? Yanzu ni ne wannan ke da wannan fine car ɗin?" The way Asmi was super happy made everyone happy. Da ƙyar da sauri ta ce, "Ina jakana, wayata?" Wayanta Munir ya ɗauko mata. Numban ya Hamad ta kira but kaman baya online, sai ta miƙa mai wayan. Ita ma bata cika yin hoto ba amma ta ce, "Yi min hotuna." Posing ta dinga yi a motar na shirme da yarinta da cuteness da menene. Munir ma hotuna har da videos tana shirme a motar da wanda take surutu, ni yar karama ya zai siya a mota. Duka Munir yana ya ma ya Hamad forwarding a nan snap, sannan duk aka koma cikin gida. Hamid ya ce, "An yi magana da direban Baba, tsoho ne mai hankali, zai fara koya miki tuƙi gobe. Dan ni mamake ki zan yi dan ban son shirme." Dariya ta yi ta wuce sama ta zauna a gado tana murmushi sosai. Ta sake kiransa baya shiga. Ta kwanta ta yi shiru, jin ana kiran magrib ta tashi ta yi sallah. She so happy, tana so ta gaya ma sisters ɗinta but ba hali saboda abin da Baba ya ce. Ta haƙura ta faɗa bayi ta yi wanka ta zo ta yi sallah. Wuraren 12 na dare har ta fara bacci wayanta ya hau ringing. Da sauri ta buɗe idanu ta saki pillow da ta rungume, wanda yanzu ba ta iya bacci ba ta rungume sa ba. Ta kai wayan kunne kafin ta yi magana a hankali Hamad ya ce, "You know you are the most beautiful girl I have ever seen in my life ko?" Dan murmushi ta yi ya ce, "I just finished watching all your videos. I'm glad I made you happy. Do you love your car?" Gyaɗa mai kai ta yi da sauri cikin muryar bacci ta ce, "Yes, I love it sosai. I love the color. Thank you so much yaya. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara buɗi." Shiru yayi yana sauraron ta kamar addu'an Ta mai daɗi. A sanyaye ya ce, "I can give you the world in har it will make you this happy that you are today. Har da tsalle zaki karya min mami."